Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta ƙara haraji ga manyan kamfanonin fasahar Amurka. Kotu a Berlin ta dakatar da yunkurin hukumar shige da fice na fitar da wani baturen Ireland daga ƙasar. Mahukuntan Taliban sun aiwatar da kisa ta bainar jama'a ga wasu al'ummar Afghanistan. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bakin shugabar hukumar gudanarwar ta Ursula von der Leyen ta ce suna shirin ƙarin haraji akan manyan kamfanonin fasahar Amurka irin su Meta na Facebook da WhatsApp da Instagram da kuma Google a wata tattaunawa da ta yi da jaridar Financial Times. To sai dai von der Leyen ta ce a wannan yaƙin harajin na shugaba Donald Trump, Amurka da Turai sun amince da ɗage ƙarin harajin har zuwa wani lokaci don ba da dama hawa teburin tattaunawa. Amma Brussels ta ce a shirye take idan tattaunawar diflomasiyya ta gaza warware wannan takaddamar kasuwanci da gwamnatin Trump ta haifar, za su ɗauki mataki akan waɗannan manyan kamfanonin. Shugaban Amurka dai na ci gaba da fito na fito da ƙasashen duniya akan ƙarin harajin da ya kira mafita ɗaya tilo ga ƙwarar da ake yi wa ƙasarsa. Inda ƙasar China yanzu haka ke a sahun gaba na ƙarin harajin na Trump da kaso 145 ga duk kayayyakin China da za su shiga ƙasar. A nasu ɓangaren kuma mahukuntan na Beijing su ma a yau Juma'a suka sanar da ƙara nasa harajin ga kayayyakin Amurka da kaso 125 cikin 100. China, wacce ta kira wannan mataki na Trump da cin zali, ta buƙaci ƙasashen Turai da su haɗa kai da ita domin yaƙar Donald Trump. Kotu a Jamus ta yanke hukuncin hana fitar da wani baturen ƙasar Ireland daga ƙasar biyo bayan shiga zanga-zangar nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinu da ta karaɗe duniya tun bayan aiwatar da yaƙi a Gaza. Hukuncin kotun na yau na zuwa ne bayan da hukumar shige da fice ta birnin Berlin ta soke izinin zaman shi a ƙasar. A watan Maris ɗin da ya gabata ne hukumar ta soke 'yancin Turawan da ke shiga na shiga da fice a tsakanin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai ga wannan mutumin mai shekaru 29 da aka saka yi sunan shi, da wata mata ita ma 'yar asalin ƙasar Ireland, da kuma wata mata 'yar Poland, da kuma gami da wani Ba'amurke da shi ma ya bi sahun wannan hukuncin. Hukuncin dai an ɗauke shi ne bisa shiga zanga-zangar nuna fushin matakin Isra'ila a Gaza da ya gudana a wata jami'a da ke fadar mulki ta Berlin, wanda ya janyo arangama a tsakanin su da jami'an tsaro. Sama da Turawa 20 ne da suka fito daga ƙasashen EU daban-daban ke fuskantar zargin tayar da tarzoma a Berlin. Mahukuntan Taliban a ƙasar Afghanistan sun aiwatar da hukuncin kisa a bainar jama'a ga wasu mutane huɗu da aka kama da laifin kisan kai. An zartar da hukuncin ne a sassan ƙasar uku a cewar kotun kolin ƙasar ta masu kaifin kishin Islama biyo bayan samun mutanen da laifin. An zartar da hukuncin ne a kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada. Gwamnatin Taliban ta dawo da hukuncin kisa a ƙasar ne tun bayan da ta karɓe madafin iko a shekarar 2021. Kazalika ta kuma dawo da hukuncin bulala a bainar jama'a akan laifukan kisa, laifukan sata da zina da sauransu. Duk da suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ma Majalisar Ɗinkin Duniya, Taliban ya zuwa yanzu ta aiwatar da kisa a bainar jama'a ga sama da mutane 10. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga Sudan na cewar a wani mummunan hari da sojojin sa kai na RSF suka kai a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke arewacin Darfur ya hallaka mutane 25, cikinsu har da mata da yara ƙanana. Harin na kai kan mai uwa da wabi ta sama da ta gatsa ya rutsa da ɗaruruwan mutane da ke tsugunne suna neman mafaka a sansani na Zamzam. A cewar ƙungiyar da ke yankin Darfur masu turjiya da nuna adawa da dakarun RSF, sun ce tun bayan barkewar yaƙin da sojojin gwamnati ke yi da RSF ya hallaka ɗaruruwan mutane a sansanonin da suke hijira daban-daban. Ko a farkon wannan makon ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ICRC ta Bayyana damuwa akan yanayin da fararen hula suke rayuwa a yankunan da ake gwabza ƙazamin fada a ƙasar ta Sudan. A ranar 15 ga wannan wata na Afrilu da muke ciki ne yaƙin kokowar shugabanci a Sudan ke cika shekaru 2 cif. Mahukunta a Najeriya sun sake yin kira ga gwamnatin sojin Nijar da ta saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da suke ci gaba da tsare shi tare da matar shi tun bayan kifar da gwamnatinsa. Ministan sadarwar Najeriya Muhammad Idris, a wata hira da ya yi da tashar talabijin ɗin France 24, ya ce suna buƙatar a saki Bazoum da iyalinsa tun da dai babu laifin da ya aikata. Najeriya, wacce yanzu haka ke riƙe da shugabanci na karɓa-karɓa na ƙungiyar ECOWAS, ta sha alwashin ci gaba da matsawa sojojin Nijar lamba har sai sun sako Bazoum da ake tsare da shi a fadar mulki ta Yamai tun a ranar 26 na watan Yulin shekarar 2023. Dangantaka a tsakanin Najeriya da Nijar ta yi tsami tun bayan kifar da halastacciyar gwamnatin farar hula da sojoji suka yi, wanda Abuja ta yi barazanar ɗaukar matakin soji a kansu, lamarin da ya dagula daɗaɗɗiyar alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu masu makwabtaka da juna. To masu sauraro, labaran duniyar kenan. Abdulkarim, gare ka.
To a gaishe ke Binta Aliyu Zurmi da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To muna tafi da sharhunan jaridun Jamus kan muhimman batutuwan da suka wakana a nahiyar Afirka, akwai wasan kwaikwayo don faɗakarwa na ji ka ƙaru da kuma dandalin matasa. To amma bari fara da tarayyar Najeriya. A daidai lokacin da aka fara samun saukar ruwan sama na damunar bana a Najeriya, ma'aikatar kula da albarkatun ruwa ta ƙasar ta fitar da gargaɗin cewa jihohi 30 har ma da Abuja babban birnin ƙasar za su fuskanci ambaliyar ruwa. Labarin da ya sanya neman mafita domin kauce mummunar illar nan da aka fuskanta ta ambaliyar a damunar da ta gabata. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya yi kuma da wannan rahoto.
Wannan gargaɗi da ma jan hankali na shiryawa yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwa a jihohi 30 da Abuja, wanda ma'aikatar kula da albarkatun ruwa da tsabtace muhalli ta Najeriya ta fitar, ya nuna irin girman barazanar da ake fuskanta a cikin ƙasar. Domin kuwa al'ummu 1,249, ƙananan hukumi 176 ne aka hango za su fuskanci bala'in ambaliyar ruwan a daminar bana. An dai kasa barazanar zuwa sassa uku na waɗanda ke gaɓar teku da waɗanda za a iya fuskantar ambaliyar ruwan saboda rashin magudanar ruwa masu kyawu da ma sauran wurare. Farfesa Joseph Utsev shine ministan albarkatun ruwa da tsabtace muhalli na Najeriya. Ya bayyana dalilan da suka hango da zai sanya a samu afkuwar ambaliyar ruwan a wannan shekarar.
Due to the rising in sea level,
Ya ce saboda matsala ta tumbatsa da cikar da rafuka za su yi da sauran ayyuka na bani Adama, za a fuskanci wannan matsala ne a jihohin da suka hada da Bayelsa, Cross River, Delta, Lagos, Ogun, Rivers da Ondo. Za su fuskanci ambaliyar ruwan ta gabar
Are to experience coastal flooding.
Tun kafin wannan gargaɗi dai an fara ganin alamun yadda daminar za ta kasance, inda Abuja hedkwatar gwamnatin Najeriya ruwan sama da aka yi sau biyu ya haifar da ambaliyar ruwa a wasu sassan birnin, duk da cewa yana da kyawawan magudanan ruwa. Malam Umar Ibrahim Muhammad shine shugaban hukumar kula da albarkatun ruwa da koguna ta Najeriya. Ya bayyana matakan da suke ɗauka bisa ga abin da aka hango.
An duba duk wani dam da aka san ruwan da yake zuwa cikin shi zai iya fin karfinsa ko yana fin karfinsa wanda har yana sa ya ambaliya, ko a ƙara girman su ko kuma a yi musu ƙananan dam wanda daga ruwan da ya fi ƙarfin su in ya fito daga cikin su zai iya kwarara ya shiga cikin wasu, maybe sai a musu kaman ƙananan dam ko ƙaramin dam guda ɗaya. Akwai mutane da suke zama a bakin wannan hanyoyin ruwan wanda su dama sana'ansu ƙananan noma haka ko kuma kiwon kifi da kama kifi da sayarwa. Muna musu bita to wayar da kansu akan to hatsarin irin wannan ambaliya da ruwa ke yi. Wasu za a mai da su, za su tashi daga nan su koma daga ɗan ciki, sai a ɗan jawo hanyar ruwan daga wani river yadda za ta biya musu bukatunsu ba tare da kuma ta musu illa ba.
Ba kamar lokutan baya ba, a wannan karan an samu hasashen zahirin al'ummun da ambaliyar ruwa za ta iya fuskanta. To sai dai ga Farfesa Sani Sambo, ƙwararre a wannan fanni, ya ce matsala ce ta sauyin yanayi da dole sai Najeriya ta sake lale.
Iskan carbon dioxide yana ɗumama duniya. Ɗumama duniya shine zai lalata harkar noma, ambaliyan ruwa duk duniya gabaki ɗaya. In ba a hankali ba, za mu zo mu rasa abinci. Saboda haka shi sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da matakan da lalle ƙasashe da yawa duk sun sa hannu cewa sun yarda za su tabbatar wannan carbon dioxide sun rage fitar da shi.
Wato iska mai guba.
Iska mai guba na carbon dioxide. Mu nan Najeriya mun sa shekara 2060 shine lokacin da za mu hana wannan iska mai guba yin mana illa.
A kowace shekara dai akan fitar da irin wannan gargaɗi da barazanar ambaliyar ruwa, sai abin ya faru a fara kame-kame. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Wakilai 171 na ƙasashen duniya 31 sun kammala taron kwanaki 4 a birnin Frankfurt na nan Jamus kan makomar ruwan sha mai tsafta. A yanayi na barazanar ɗumamar yanayi da ƙaruwa al'umma da ake ci gaba da ganin tasiri. Injiniya Shamuila Abdulkadir Isa shi ne shugaban hukumar samar da ruwan sha a karkara Ruwasa ta jihar Kano. Wanda ya kasance cikin mahalarta taron ya ce duk da ƙoƙarin da ƙasashe masu tasowa ke yi wajen samar da ruwan sha, to amma rashin amfani da fasahar zamani na kawo naƙasa aikin da suke gudanarwa.
So wannan taro gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan samar da mafita akan sake nazari akan yadda ake samar da ruwan sha, musamman abin da ake cewa recycling, ruwan da aka yi amfani da shi a ga ta yaya za a yi amfani da na'urori da hanya ta zamani a ga cewar an dawo da shi domin buƙatuwar al'umma.
To amma anya wannan ba babban ƙalubale ba ne ga ƙasashen nahiyar Afirka, duba da cewa ba su da kayan aiki, ba su da yawan kuɗi da za su iya amfani da su wajen sabunta ruwan da aka fara amfani da shi?
A lallai babu shakka ka iya zama ƙalubale, amma mun yarda cewar tunda abu ne da yake tafiya da duniya gaba ɗaya, mu ma shiyar mu ta Afirka ba za a bar mu a baya ba. Kuma a kusan wannan taro zan iya cewa an samu wakilci na ƙasashe biyu daga yankin Afirka, akwai ni daga Najeriya, sannan akwai wata baiwa Allah daga South Africa. So na tabbatar mu ne jakadu guda biyu da muka wakilci wannan ɓangare. Sannan kamar yadda ka faɗa, ka iya zama ƙalubale duba da cewar muna koma baya ko muna daga baya abin da ya shafi fasaha da kimiyya da ilimi, musamman abin da ya shafi samar da ruwa da kiwon lafiya ɗin nan.
To amma kuma duk da haka har yanzu al'ummomi a nahiyar Afirka, har da Najeriya, har da jihar Kano inda ka fito, suna ci gaba da kamuwa da cututtuka da ke da nasaba da ruwa maras tsafta. Akwai wata hanya da kuka bullo da ita ko za ku bullo da ita nan gaba domin a gani cewa dai tsafta ta kasance a rayuwar yau da kullum na dukkan talakawan Afirka?
Eh, lallai babu shakka mu a matakinmu na jiha muna da abubuwa kusan ce fuska guda biyu zuwa uku. Na farko akwai yunƙuri na gwamnatin jiha, akwai kuma yunƙuri na hukumomi na ƙasa wato NGOs ɗin da muke da su na gida baƙaƙe namu 'yan kishin ƙasa da kuma na Turawa da na Larabawa, wanda ana aiki na haɗin gwiwa da mu da su don ganin cewar na farko ma an wayar da kan al'umma ɗin. Na biyu kuma an tabbatar cewa na ruwa da ake ba mutane baya ɗauke da wani ƙwayar cuta. Bari in baka misali, a sanin da muka yi a baya akwai cututtuka waɗanda yake yanzu sun zama tarihi kamar kurkunu, ƙazuwa da baƙon dauro waɗanda yake suna da alaƙa kususan da abin da ya shafi ruwan sha. Amma sakamakon wayar da kai da ake da kuma inganta hanyoyin samun ruwan sha musamman a karkara ɗin nan, wannan ciwo yanzu ma kusance ya zama tarihi wanda in ka je karkarar mu za ka samu babu wannan ciwo a yanzu.
An san cewa taimakon raya ƙasa na da muhimmanci wajen samar da ruwan sha a ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya, kamar ma dai jihar Kano inda ka fito. Ganin cewa shugaba Trump na Amurka ya zabtar ko kuma ce ya yi watsi ma dai da irin tsarin tallafawa ƙarƙashin wannan hukuma ta USAID da ke taimakawa wajen samar da ruwa mai tsafta a jihar Kano. Wannan bai zai iya zama naƙasu ba ga irin burin da aka sa a gaba na wadata al'umma da ruwa mai tsafta?
Eto, kamar yadda muka sani al'adar sha'anin gudanar da gwamnati da mulki, mu kusan ce in ka gama option ne ko in ce abu ne na biyu na ko ta kwana in ka gaban nemi taimako na wasu ƙungiyoyi na waje ko na gida. Dama a jiha, mataki na jiha akwai isasshen budget wanda an yi shi ne domin jama'a. Sannan kasancewar haka kamar yadda ka faɗa, gwamnatin Amerika ta janye daga ba da tallafi ga ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe na duniya. Wannan ce ta sa muka ga cewar akwai buƙata mu ƙara faɗaɗa hannun ƙoƙonmu wajen ganin mun isa Gabas ta Tsakiya da sauran wasu ƙasashe da suke yankin Asiya Domin ganin cewar an tallafi tsarin samar da ruwan sha da tsaftar ruwa wanda ake cewa WASH a turanci.
Injiniya Shamilu Abdulkadir Isa kenan a ziyarar da ya kawo nan sashen Hausa na DW. To a jamhuriyar Nijar an shiga rana ta biyu ta babban taron likitocin ƙananan yara na ƙasashen Afirka baƙar fata masu magana da Faransanci karo na 10. Da nufin nazartar ƙalubalen da ƙasashen ke fuskanta a tsarin kula da lafiyar yara tare da lalubo hanyoyin inganta fannin, musamman ma batun mace-macen ƙananan yara a nahiyar. Wakilin a Yamai Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da rahoto a kai.
Likitocin yara wato pediatr a Faransance kimanin 100 ne da ƙasashe daban-daban na Afirka baƙar fata masu magana da harshen Faransanci ke halartar wannan taro na birnin Yamai, wanda ke da burin nazarin larurorin lafiya da suka fi addabar jarirai da ƙananan yara a ƙasashe da dama, da kuma yin nazarin inganta tsarin kula da lafiyar ƙananan yara a cikin gidajen asibiti na ƙasashen nasu. Da yake jawabi a wajen wannan taro, Dr. Ali Sumaila Abdulaziz, shugaban ƙungiyar likitocin yara ta Nijar wato Siniped, ya bayyana mahimmancin haɗuwar tasu a wannan lokaci, yana mai cewa.
Ce congrès est un lieu de science.
Ya ce wannan taro wuri ne na musayar ilimin kimiyya da kuma haɗin kai, kuma dama ce ta musayar dubarun aiki da gabatar da sakamakon ayyukan bincike da likitocin ƙasashenmu daban-daban suke yi, da kuma yin muhawara kan tsarin tafiyar da aikin kula da lafiyar yara a ƙasashen namu. Kuma haɗuwa ce da ke da nuni da irin himmar da muke da ta gina tsarin lafiyar kula da lafiyar yara mai ƙarfi wanda ya dace da al'adu da kuma tattalin arzikin ƙasashenmu. Ita kuwa shugaban ƙungiyar likitocin yara ta ƙasashen Afirka baƙar fata masu magana da harshen Faransanci, Madam Sila Fatumata, bayani ta yi kan muhimman matakan kula da lafiyar yara da taron ta ce zai fi mayar da hankali a kansu.
Il s'agit de la néonatologie.
Ta ce za mu mai da hankali ga kula da abin da ya shafi lafiyar yaran jarirai bakwaini ko waɗanda ake haifa da wata larura ta lafiya, da batun shaushawa ko allurorin da suka dace a yi wa jarirai, da kuma aikin shayar da jarirai ko ciyar da ƙananan yara. Kazalika za mu tattauna kan kula da cututtuka masu nasaba da shigar ƙwayar cuta a jikin jariri tun a lokacin aihuwa. Akwai kuma batun ɗaukar matakan gano matsalolin kwada ga jarirai tun a lokacin aihuwa da kuma yi musu magani tun da wuri, da tantance cututtuka masu gurɓata jini ko lalata ɓargo ko yaran da ake haifa da matsala ta zuciya ko ta hanta ko kuma ta sehwa.
Et de la gastro-entérologie pédiatrique.
Wannan taro na zuwa ne a daidai lokacin da a nan jamhuriyar Nijar jama'a ke nuna damuwa kan raunin da ke tattare da tsarin kula da lafiyar jarirai da ƙananan yara a ƙasar. Wannan kuwa duk da matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na ɗaukar nauyin 100% kula da lafiyar yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da haifuwa. Malama Aishatu Amadu wata uwar iyali ce a birnin Yamai, ta bayyana sakamakon da suke jira daga wannan taro na likitocin yara na Afirka.
Muna fatan dai a ce gwamnati ta ƙara samun likitoci na yara, kaga in akwai ƙwararrun ma'aikata mutum ba ya wahala ba, yaro ba ya wahala ba. In ka sayi likita ka kai yaro, kan ka samu likita ka samu amma yaron ka aiki, sai ka iske daga likita ɗaya ko biyu na yara, yaro ya wahala kai ka wahala. Kuma ka ta ƙananan likitocin nan za ga yaron kamar ce gare shi, a zango mishi alkaran ordonance magani ya ka huɗu biyar, to da wani za ka bashi kuma ga tsada.
Za a dai share kwanaki 3 ana gudanar da wannan taro, wanda ƙarshe mahalartan nasa za su fito da shawarwari na neman inganta tsarin kula da lafiyar yara a ƙasashen Afirka. A jamhuriyar Nijar alƙalumma sun nuna da cewa daga shekara ta 2006 zuwa ta 2023 mace-macen ƙananan yara ya ja da baya daga 313 zuwa 126 a cikin kowace aihuwa dubu. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma lokaci yayi na sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka tare da Muhammad Awal Balarabe.
Jaridun ƙasar Jamus da dama sun raja'a kan illar da ke tattare da ƙarin harajin fito da shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba wa ƙasashen Afirka. Welt Online ga misali, ta ce Lesotho da ke zama ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a Afirka na fuskantar matsin lamba daga Trump na ƙarin harajin kayayyaki da take shigarwa Amurka. A lokacin da wakilin jaridar a birnin Maseru ya tattauna da ministan kasuwanci game da dokar ta ɓaci da ƙasar ta samu kanta a ciki tun daga wannan lokaci, ya ce bai taɓa zaton cewa za a iya far musu da irin wannan mataki ba. A nata ɓangaren Fastnet ta ce sauyi ta hanyar kasuwanci da Afirka ke muradi ya zama tarihi.
Inda jaridar ta ce ɗanban harajin fito da Donald Trump ya sanya yana cutar da ƙasashe mafi talauci na nahiyar Afirka. Sannan ta ƙara da cewa manufofinsa sun binne hanyoyin da tsarin AGOA ya shimfiɗa wajen sassauta fitar da kayayyakin Afirka zuwa Amurka. Ita kuwa Die Tageszeitung ta mayar da hankali ne kan rikicin siyasar Afirka ta Kudu. Bisa sharhinta mai taken ƙawancen gwamnatin Afirka ta Kudu na gab da rugujewa. Jaridar ta ce jam'iyyar ANC ta